Shin ko kun san me gaskiyar lalacewa da kuma talaucin da Barca take fama da shi? Mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyin lalata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin shekaru 5 kacal. Shugaban Barca na baya mai suna Josep Maria Bartomeu ya jawo Barcelona koma baya ta hanyar da ya bar ta ana bin ta bashi euro biliyan 1 da miliyan 350. Ya yi siyayyan 'yan wasa masu tsada wayanda suka kasa cika cinikinsu da kuma samun nasara a ƙungiyar. Sannan kuma ya rasa babban ɗan wasa kamar ɗan wasa Lionel Messi, wanda hakan ya jefa ƙungiyar cikin wani mawuyacin hali. Dukkanin koma bayan ya fara ne a zamanin Sandro Rosell, wanda shine shugaban da ya fara dasa tushe, kafin kuma daga baya lamarin ya zama koma baya ga Barcelona. Amma ku sani game da cewa kafin zamanin Sandro Rosell, Joan Laporta shine shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona daga shekarar 2003 har zuwa shekarar 2010. A zamanin shugaba Joan Laporta, Barcelona ta bunƙasa bisa asalin ƙarfafa ƙwallon ƙafa. Tana mai jaddada cewa abin da zai kasance a gabanta shine yadda za ta gina matasa. Amma kuma matsalan ya fara ne a cikin shekarar 2010, lokacin da Sandro Rosell ya zama shugaban ƙasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya canza yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke tunanin samun nasara. Maimakon ya nuna damuwarsa da cin nasara a wasanni, kana kuma da haɓaka 'yan wasa, amma kuma Sandro Rosell ya fi damuwa da ya nemi kuɗi. Ku sani cewa fiye da shekaru 100 Barcelona ta kiyaye rigarta mai tsafta, babu tallafawa, babu wani tambari na daban, sannan kuma babu tallace-tallace, babu komai a gaban rigarsu. Amma kuma a shekarar 2006 sun shanya wani abu a gaban rigarsu, shine tambarin UNICEF. Amma ku sani cewa ba a biyan Barcelona dangane da hakan, a madadin hakan su ne ma suke biyan UNICEF kusan euro miliyan 1.5. Barca tana fitar da wannan kuɗin ne a kowace shekara domin taimakawa yara a faɗin duniya. Kun san dai hukumar UNICEF, wacce ta himmatu wajen taimako da kuma gina irin famfon ruwa a ƙauyuka da kuma wasu sassan duniya marasa galihu. Dangane da abin da Barcelona ta yi, hakan ya nuna cewa Barcelona damuwanta ya kasance ba akan kuɗi ba ne kawai.
For the first time in more than 100 years, the UNICEF logo will be worn by the legendary football club Barcelona.
We can really make a difference. And this is why we have decided to work with UNICEF.
Football Club Barcelona will donate at least $1.9 million to UNICEF every year for the next 5 years.
Amma Sandro Rosell ya canza dukkanin wannan a shekarar 2011, wanda a wannan lokacin ya kasance shine shugaba mai ci, sannan kuma ya sanya hannu kan yarjejeniya da gidauniyar Qatar da ya kai darajar euro miliyan 30 a kowace shekara. Hakan na nufin kenan za a ke biyan Barca euro miliyan 30 a kowace shekara sakamakon wannan tallar da aka yi na Qatar Foundation. Sannan kuma an mayar da tambarin UNICEF zuwa bayan rigar kamar haka. Hakan na nufin kenan an siyar da al'adar Barcelona da kuɗi cikin sauri. Wannan abin da aka yi ba wai kawai an canza abin da yake jikin rigar ba ne. Hakan ya nuna cewa Barcelona ta zama wata irin ƙungiya ta daban wacce za ta iya yin komai akan kuɗi. Ko da kuwa hakan zai janye mata darajarta da take da shi a idon duniya, game da cewa Barca ita ce ƙungiya ta musamman a farko a matakin duniya. Siyayyar da aka yi na ɗan wasa Neymar a shekarar 2013, hakan ya sake nuna wa duniya cewa yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙara canzawa. Ƙungiyar ta shaida wa kowa game da cewa ta biya euro miliyan 57 ne kawai domin siyayyan tauraron ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin. Amma kuma wannan labarin ya kasance ƙarya ne, domin kuwa ainihin kuɗin da aka kashe ya kasance kusan euro miliyan 86, wanda Barcelona ta yi ƙoƙarin ɓoyewa ta hanyar biyan kuɗin asirce ga iyalan ɗan wasa Neymar. Lokacin da mutane suka gano wannan ƙaryar, kowa ya fusata, hukumomin Spaniya sun fara bincike. Sannan kuma badakalar ta yi muni sosai har ma shugaba Rosell ya yi murabus a cikin shekarar 2014. Amma ku sani, cinikin ɗan wasa Neymar ba shine kawai matsalar ba. Sannan kuma shugaba Rosell ya fara yin watsi da makarantar matasa na horar da 'yan wasa, wato La Masia, wanda a baya a ƙarƙashin mai horarwa Pep Guardiola yawancin 'yan wasan Barcelona sun fito ne daga wannan makarantar horarwa, irin su Xavi Hernandez, Iniesta, Busquets, Pedro da kuma sauran 'yan wasa masu girma a ƙungiyar. Dukkanin wayannan 'yan wasan da na zayyano a ƙungiyar suka girma, sannan kuma suka koyi salon ƙwallon ƙafa na Barcelona. Amma shugaba Rosell bai damu da haɓaka ƙananun 'yan wasa ba. Yana so kawai yake siyan taurari masu tsada da suka yi fice daga wasu ƙungiyoyi. Sannan kuma saboda haka ƙananan matasan 'yan wasa ba sa samun dama a ƙungiyar ta farko. Amma duk da haka Barcelona tana cin samun nasarar cin wasanni a wannan lokacin, amma kuma bayan fage komai yana rugujewa. Suna kashe kuɗaɗe masu yawa, sannan kuma suna yanke shawara marasa kyau, sannan kuma suna rasa asusunsu, wato kuɗin da suka tara yana ƙarewa.
Lokacin da shugaba Rosell ya yi murabus a cikin shekarar 2014, Barcelona ta gama lalacewa a bayan fage, ya ƙirƙiri matsaloli da yawa. Sannan kuma sabon shugaba wanda ya maye gurbinsa a wancan lokacin ya kasance Bartomeu. Wannan tsarin da Rosell ya yi ya kasance matsaloli ga Barcelona, sannan kuma shi ma sabon shugaba mai ci Bartomeu ya bi irin wannan ra'ayin, ta hanyar da shi ma ya ƙirƙiro bala'i ya kusa lalata ƙungiyar. To daga nan ne asalin bala'in ya fara. Jose Maria Bartomeu shi ne mutumin da ya ɗauki matsalolin Barcelona ya mayar da su bala'i masu girma. A lokacin da ya zama shugaban ƙasar Barcelona a shekarar 2014, bayan shugaban Rosell ya yi murabus, magoya bayan Barcelona sun yi fatan samun farin ciki da kuma fatan samun sauyi, amma kuma a maimakon hakan sai wani abin ya ƙara muni. Maria Bartomeu ba sabon abu bane a ƙungiyar, ya kasance wanda yake aiki tare da Rosell, wato shugaban baya. Ya koyi duk wasu darussa marasa kyau game da yadda ake tafiyar da Barcelona. Duk da cewa magoya baya sun yi mafarki game da komawa falsafar ƙwallon ƙafa na farko, amma kuma ya zaɓi da ya fi samun kuɗi fiye da kafa tarihi. Da farko dai komai ya yi kyau a shekarar 2015. Barca ta lashe komai: gasar La Liga, Copa del Rey da kuma gasar cin kofin zakarun Turai. Tana da 'yan wasan ta trio guda uku masu kai hari, MNS, wato Messi, Neymar, Suarez. Wayannan 'yan wasan sun tsoratar da ƙungiyoyi a faɗin Turai. Magoya baya suna ta murna da masoya, kuma Bartomeu, wato shugaban ƙasa, ya yi kama da mai haziƙi. Amma kuma bayan kofuna da kuma bukukuwan, shugaba Bartomeu ya yanke wata shawara wanda a ƙarshe wannan shawarar zai karya ƙungiyar. Ya kashe wani kuɗi mai yawa kamar wani ɗan yawon neman buɗe ido a Las Vegas. Yana siyan 'yan wasa masu tsada ba tare da wani babban shiri na gaskiya ba. Ya kasance yana ba da albashi mai yawa, sannan kuma ya yi watsi da wani gargaɗi da aka yi masa game da kashe kuɗi. Duk da cewa Barcelona na samun kuɗi fiye da kowane lokaci a wannan lokacin, amma kuma maimakon amfani da kuɗaɗen ta hanyar mai kyau, shugaban ƙungiyar Bartomeu da kuma ƙungiyar sun ci gaba da yin wasu manyan kurakurai, kuma komai ya fara lalacewa ne a lokacin bazaran shekarar 2017, a lokacin da ɗan wasa Neymar ya yanke shawarar barin ƙungiyar. Ya gaji da ganin yadda aka ɗauke shi a matsayin abokin ɗan wasa Lionel Messi, sannan kuma yana sha'awar ya zama babban tauraron ƙwallon ƙafa a wani wuri. Sannan kuma Paris Saint-Germain ta biyo baya, inda ta kashe kuɗi da ya kai euro miliyan 222 domin ɗaukan ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin, wanda hakan ya sa aka amince da yarjejeniyar sakinsa. Neymar ya kasance ɗan wasa mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa. Barca dai bata taɓa tunani game da cewa wani zai iya biyan wannan kuɗin ba domin ɗaukan ɗan wasa. A wannan lokacin ba su shirya rabuwa da ɗan wasa Neymar ba, kuma ba zato ba tsammani suka rasa ɗaya daga cikin manyan 'yan wasanta masu mahimmanci. Maimakon ƙungiyar ta nutsu ta yi gini da kyau, amma kuma sai suka firgita, kuma firgicin ya haifar musu da wasu ɗaya daga cikin mummunan shawarar da aka yanke a tarihin ƙwallon ƙafa. Barca tana da euro miliyan 222 domin maye gurbin ɗan wasa Neymar. Daga nan ta yi gaggawar siyan wani matashin ɗan wasa mai hazaƙa, Ousmane Dembele, akan kuɗi da ya kai euro miliyan 105, tare kuma da ƙarin euro miliyan 40 a cikin ƙarin kuɗi. A wannan lokacin Dembele yana da matakin shekaru 20 ne kacal, kuma ya kammala kaka'ar wasa mai kyau tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Ɗan wasan saurinsa, ƙwallonsa da kuma ƙwarewa ya sa ya zama ɗaya daga cikin matasan 'yan wasa, sannan kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi ban sha'awa a Turai. Amma kuma har yanzu shi matashi ne, bayan ya kammala kaka'ar wasa ɗaya ne kawai a Jamus bayan ya ƙaura daga Rennes a shekarar 2016. Barcelona ta yi tsammani game da cewa zai maye gurbin ɗan wasa Neymar cikin sauƙi, amma kuma aikin ɗan wasa Ousmane Dembele ya fara da mummunan faruwa. Bayan wani lokaci kaɗan a kaka'ar wasansa ta farko a Barcelona, ya ji wani mummunan rauni a cinyarsa, wanda hakan ya ɗauke shi kusan watanni 4 yana jinya. Sannan kuma tsawon shekaru da ya na Barcelona ya kasance yana fama da yawan matsaloli na tsoka. Sannan kuma ya rasa manya-manyan wasanni, sannan kuma bai taɓa samun daman ci gaban yin wasa akai-akai ba. Sakamakon rashin daidaiton ɗan wasa Ousmane Dembele, hakan ya bar Barcelona ta ci gaba da neman wanda zai maye gurbin ɗan wasa Neymar. A shekara mai zuwa, wato shekarar 2018, sun siya ɗan wasa Philippe Coutinho akan kuɗi da ya kai euro miliyan 120 tare kuma da ƙarin euro miliyan 40, wanda hakan ya sa ya zama ɗan wasan da Barcelona ta siya mafi tsada a tarihi. Amma wai shin ɗan wasan ya cancanci kuɗin da Barcelona ta kashe a kansa? Ko kaɗan, ɗan wasa Philippe Coutinho bai yi nasara ba a Barca. Duk da cewa Coutinho babban ɗan wasan tsakiya ne mai kai hari a Liverpool, amma kuma a Barcelona sau da yawa ana ajiye shi a fannin hagu. Hakan ya kasance wani matsayi ne wanda bai yi amfani da ƙwarewarsa ba ta yin wasa sosai, kuma ya ci gaba da fama da rashin samun kyawun salonsa. Kamar dai haka, Sama da euro miliyan 222 ta ɓaci a cikin iya watanni 6 kacal. Shin wai Barcelona ta samu wanda zai maye mata gurbin wajen ɗan wasa Neymar? Amsan dai ya kasance a'a. Domin Dembele ya rasa wasanni 141 saboda raunuka da kuma matsalolin motsa jiki. Yayin da kuma a gefe guda ake ajiye ɗan wasa Philippe Coutinho a benci bayan zuwansa ƙungiyar da shekara guda kacal. Daga nan Barcelona ke buƙatar sabon wani ɗan wasa na gaba. Kuma a shekarar 2019 ta siya ɗan wasa Antoine Griezmann daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta hanyar da ta fitar da kuɗin yarjejeniya da ya kai euro miliyan 120. Duk da haka, cinikin ya kasance abin cece kuce saboda Atletico Madrid ta yi iƙirarin cewa Barcelona ta yi ciniki da ɗan wasa Antoine Griezmann a sirrance domin yarjejeniyarsa ta kai kusan euro miliyan 200. Amma duk da wannan kuɗin da ta fitar, shin Antoine Griezmann ya dace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Ko shakka babu bai samu nasara ba, sannan kuma ya sake komawa ƙungiyarsa ta Atletico Madrid akan mafi ƙarancin kuɗi euro miliyan 20 kacal. Hakan ya kasance wani babban asara ne idan aka yi la'akari da euro miliyan 120 da Barca ta fitar domin ta biya kuɗin ɗan wasa Antoine Griezmann. Yayin da shi ma ɗan wasa Philippe Coutinho ya tafi bayan kaka'ar wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan kuɗi da ya kai euro miliyan 20 kacal. Hakan ya kasance wani babban asara ne akai-akai, yayin da shi ma daga baya Dembele ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan kuɗi da ya kai euro miliyan 50 kacal. Na san dai kun san da cewa an yi hakan, amma kuma wannan ya kasance wani babban ɓata kuɗi ne ga Barcelona, musamman kuma ya kasance wani mummunan kasuwanci daga Barcelona. Kuma wanda ya jawo wa Barcelona wannan abun ya kasance shine shugaban ƙungiyar Josep Maria Bartomeu, saboda shi bai san komai ba game da ƙwallon ƙafa, sannan kuma shi ya fi zama ɗan kasuwa. Ko da kuwa ɗan kasuwa ne, babu ɗan kasuwan da zai ke ba wa kanshi dama yake ɓatar da kuɗi ba tare da komai ba. Ba wai kawai iya wayannan 'yan wasan bane aka kashe kuɗi, Dembele, Coutinho da kuma ɗan wasa Antoine Griezmann daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2020, wanda a iya wayannan shekarun ne ya kasance shi ke da hatimin ofishin shugaba. Shugaba Bartomeu ya kashe kuɗi sama da euro biliyan 1, ya siya irin su ɗan wasa Jeremy Mathieu akan euro miliyan 20, ya siya ɗan wasa Andre Gomes akan euro miliyan 35, Malcom akan euro miliyan 41, Arda Turan akan euro miliyan 34, Nelson Semedo kimanin kuɗi da kai euro miliyan 35, Paco Alcacer shi ma euro miliyan 30, Paulinho euro miliyan 40 da kuma sauran wasu 'yan wasa da ban zayyano ba. Ba wai kawai iya canjin wurin 'yan wasa bane abin dariya, sannan kuma ba wai iya shi kaɗai bane suka cutar da Barcelona. Amma kuma ta ɓangaren lissafin albashi shi ma lamarin ya yi muni. Shugaba Bartomeu ya ba da kwangiloli masu yawa, kuma lissafin albashi ya kai kusan euro miliyan 600 a kowace shekara. Hakan ya kasance wani abu ne mafi girma a tarihin ƙwallon ƙafa. Kulob ɗin Barcelona ya kasance yana kashe fiye da yadda yake samu a ɓangaren albashi, wanda hakan ya haifar musu da matsaloli tsanani na tara kuɗi. Amma duk da haka shugaba Bartomeu bai damu ba, domin kuwa Samuel Umtiti yana ɗaukan albashi da ya kai euro 200,000 a kowace mako, duk da cewa ɗan wasan mafi yawancin lokacinsa yana fama da rauni. Yayin da shi ma ɗan wasa Philippe Coutinho yana samun sama da euro 400,000 a kowace mako. Har ma kuma da tsofaffin 'yan wasa kamar irin su ɗan wasa Sergio Busquets, Jordi Alba, su ma suna samun kuɗi da kai euro 400,000 da kuma 250,000 a kowace mako. Yayin da shi ma kwantiragin Lionel Andres Messi da ya kai euro miliyan 555, wannan wani kwantiragi ne na kusan shekaru 4 da ɗan wasa Messi yake bin Barca, amma kuma an danna kulob ɗin ba za su iya biya ba. Ba wai kawai iya matsalolin kuɗi bane suka lalata Barcelona, wasan da ake yi a filin wasa ya kasance abin mamaki ne idan aka yi la'akari da kuɗaɗen da suka cire. Barca ba ta iya yin gogayya gaba da gaba da manyan sauran ƙungiyoyin Turai. A shekarar 2018 sun fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai. Sannan kuma sun yi nasara a wasan zagaye na farko da sakamakon wasa ci 4-1. Sannan kuma sun yi ƙwarin gwiwar shiga zagaye na biyu. Amma kuma komai ya lalace. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta zira musu ƙwallaye uku, kuma hakan ya mayar da martani ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, aka fitar da su daga matakin zagaye saboda dokar zira ƙwallaye, wato away goal difference. Waɗanda suke kallon wasar cin kofin zakarun Turai na baya sun san da wannan dokar. Alal misali, idan kuka tashi sakamakon wasa 0-0 a gidanka, to idan kuka je fafata zagaye na biyu, Kuka tashi sakamakon wasa ci 1-1, to kai da ka samu nasarar goge ƙwallo a wajen gida, to kai ke da nasara, duk da cewa kowannen ku ya yi ƙirarin zira ƙwallo ɗaɗɗaya a raga. Irin wannan sakamakon ya faru da su akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Barca ta samu nasara a wasan farko da sakamakon wasa ci 3-0, kuma kana ta yi tsammanin za ta ci gaba, amma kuma abin ta yi shi ne kawai domin ta samu shan kayi a filin wasa na Anfield. A wannan lokacin, duk da rashin ɗan wasa Salah da Firmino, amma kuma sun samu nasarar zira ƙwallaye huɗu. Godiya ta musamman ga ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, inda ya yi wani bugun kusurwar kwana yayin da 'yan wasan Barca suka yi cancaras. Da wannan ne ya sa aka fitar da Barcelona a gasar cin kofin zakarun Turai na shekarar 2019. Amma kuma mafi munin wulaƙanci ya faru ne a shekarar 2020. A wasan da aka buga na zagaye na biyu, Bayern ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da sakamakon wasa ci 8-2. Wannan abin ba wai kawai rashin nasara ba ce, ya kasance halaka ce da kuma girgiza ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Amma akwai wani babban abu da ya ƙara durƙusar da Barcelona, shine coronavirus. Kafin ɓullar cutar COVID-19, wato coronavirus, Barcelona ta yi tsammanin samun euro biliyan 1 da miliyan 590. Sannan kuma wannan kuɗaɗen tana sa ran samun su ne a kakar shekarar 2019 zuwa 2020, wanda hakan zai sa ta zama ƙungiya a fannin ƙwallon ƙafa da ta samu mafi yawan kuɗaɗe a kakar wasa guda. Amma kuma lokacin da aka dakatar da ƙwallon ƙafa sakamakon wannan cutar, kuɗaɗen shigan Barcelona sun faɗi ƙasa. Sun yi asaran kusan euro miliyan 203, inda aka rage musu kuɗin shiga zuwa euro miliyan 855, wanda wannan kuɗaɗe ne da suka samu ta wajen tattalin tikiti. Kafofin watsa labarai da kuma harkokin talabijin duk sun ɓace. A wancan lokacin, shugaba Bartomeu ya yi imanin cewa Barcelona za ta murmure da zaran ƙwallon ƙafa ta dawo. Sannan kuma ya ci gaba da yanke shawarwari masu tsada mara amfani, kamar musayar ɗan wasa Pjanic da kuma ɗan wasa Arthur Melo. Wannan shine aikin da shugaban ya na ƙarshe, amma kuma a ranar 27 ga watan Oktoba na shekarar 2020, shugaba Bartomeu ya yi murabus. Ya yi murabus shi da kansa tare kuma da wani dukkanin kwamitinsa na gudanarwa, amma kuma lokaci ya ƙure. Kash. A shekarar 2021, shugaba Joan Laporta ya dawo kan aiki, sannan kuma ana bin Barcelona bashi da ya kai euro biliyan 1 da miliyan 350. Wannan bashin yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa Barcelona ta rasa ɗan wasa Lionel Messi. Duk da cewa Lionel Messi ya amince da ya rage albashinsa a ƙungiyar, amma kuma ƙungiyar ba za ta iya rajistansa ba a ƙarƙashin dokokin albashin La Liga. A watan Agusta na shekarar 2021, Barcelona ta sanar da tafiyar ɗan wasa Lionel Messi. Ya fashe da kuka a taron manema labarai da ya yi, sannan kuma daga baya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a matsayin kyauta. Matakin farko da sabon shugaba Joan Laporta ya yi, ya rage albashin wasu 'yan wasa, sannan kuma ya kunna hanyoyin wasu samun kuɗi, sannan kuma ya siyar da wasu 'yan wasa. Ya sake tsara basussuka, sannan kuma ya sake gina ƙungiyar ta hanyar amfani da Pedri da kuma makarantar horarwa na La Masia, irin ta kawo ɗan wasa Gavi da kuma Balde a shekarar 2022. A wannan shekarar 2022, Barca ta sanya hannu kan wata babban yarjejeniya tare da Spotify, inda ta sauya wa filin wasan ta suna Spotify Camp Nou. A halin yanzu shirin bai cika ba, amma kuma ya kawo kwanciyar hankali a halin yanzu. A cikin ƙasa da shekaru 5 kacal, Barca ta komo daga wani ruɗani da take fama da shi, sannan kuma ta samu nasarar lashe gasar La Liga a cikin shekarar 2023. Duk da cewa wasu bashushukan da ake bin ta har yanzu yana nan, amma kuma a ƙarƙashin babban mai horarwa Hansi Flick, ƙungiyar ta sake gina kanta, sannan kuma da alama nan ba da jimawa ba za ta ci gaba lashe kofuna. Shin iya wayannan ne matsalolin Barcelona, ko kuma akwai abubuwan da na manta? Za ku iya sanar da ni a comment section.